Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Akwai waɗansu tambayoyi da aka min dangance da matsalar Facebook. Ina so zan yi bidiyo kusan zuwa huɗu haka. Zan yi duka bayani duk abin da ya danganci matsalar Facebook. Bayanin da zan yi a yau shine mutane suna tambaya, ka buɗe Facebook da lambar wata ƙasa, to yanzu kana son ka canza lamba ko kuma ka rasa layinka, kana son ka yi modifier, ka canza wani ko kuma abu makamancin haka, ko kuma ka cire wata ancien lamba kasancewa yanzu ba kai ka amfani da ita ba, yana da kyau ka cire ta daga cikin Facebook. Yanzu abin da za ka yi daga farko dai shine za ka shigo cikin Facebook ɗinka, ka shiga cikin paramètre ɗinka. Ka gani kamar wannan shiga paramètre, ka jawo ƙasa, ka shiga wannan ɓangare, sannan sai ka jawo sai ka shiga cikin shi. Kana shiga cikin za ka ga ga numéro de téléphone ɗinka nan, ga email ɗinka nan da sauransu. To kasance kana so ka yi ajouter ko kuma kana so ka cire wani. Disons ina so in cire wagga lamba ko kuma ina so in ƙara wata, duka waɗannan sai possible yana yiwa. Yanzu abin da za ka shirya na farko shine ka danna wannan alamar kibiya nan, sai ka danna wannan ɓangare. Bayan ka danna kamar haka, zai nuno maka wajen lambobi ga su. Yanzu a ƙaddara a ce son nake in cire, ina son in cire lamba ba ina son in saka ba. Idan ina so in cire lamba ko kuma in cire email ko wani abu makamancin haka, misali email ɗin nan na cire shi, sai in danna alamar shi. Za ka ga an rubuto ga nan supprimer adresse email. Zan danna wajen supprimer ɗin nan confirmer. Ga nan ina so in cire shi. Za su ce min in saka code ɗina na Facebook. Idan ka saka code ɗinka na Facebook wannan ɓangare, wancan numéro zai cire. To bari mu gani mu sai wannan ɓangare. Na saka code ɗina na Facebook, gashi na yi confirmer. Za ku ga yadda abin zai wakana. Yau za ka ga gashi nan ya riga da ya cire, sai ka danna wannan ɓangare. Kana danna, kana da za ka ga wannan abun zai sauke da kanshi insha Allah. Sannan kuma kana son kai ajouter, wannan ɓangare za ka danna. Kana danna ajouter, ga numéro, ajouter un numéro de téléphone mobile ko kuma ajouter un numéro, ajouter adresse email. Misali za ka danna wannan ɓangare, un numéro de téléphone ka son ka saka, sai ka saka lambar waya. Sannan kuma ka ɗauka yi modifier, idan wata ƙasa kake sai ka dibi ƙasar da ya kamata kake ka saka, ka yi ka abun nan. Sannan sai ka saka numéro de téléphone, za ka yi ajouter, shi kenan ya riga da ya hau. Haka zalika shi ma email dai ça sera même chose, wanda kaka son ka cire email ka saka wani, ga nan za ka yi ajouter wani. Amma shawarar da zan baka, idan ya kasance ka saka wannan ɓangare ka ga naka email guda na kawai a cikin shi ko kuma numéro de téléphone guda na kawai a cikin shi, il faut que ka yi ajouter wani kamin ka cire wani. Kar ka kuskura ka ce ka yi supprimer wanda yake a kai ba tare da ka yi ajouter wani ba. Obligatoire dole sai ka ajouter wani numéro, sannan sai ka samu ka cire wancan ne. Idan baka yi abun nan ba to ba zai yi ba gaskiya. Idan za ka cire lambar ka wadda kasance baka amfani da ita, idan guda ce, ka yi ƙoƙari ka saka email, ka yi confirmation ɗin shi, sannan ka saka wani sabon numéro de téléphone, su kasance biyu, sannan sai ka ce za ka yi essayer cire wancan ancien numéro na sama. Bayan ka cire, za su turo maka code cikin wanga sabon adresse email ko kuma numéro ɗin da ka saka, sai ka yi confirmer, sannan sai su baka damar ka cire shi. Kenan idan ka kuskura ka cire ba tare da ka hau da wani ba, ba zai yiwu ba gaskiya. Ba zai yiwu ba, kuma akwai haɗari haka nan, kana ma iya ka rasa compte ɗinka. Taƙaice abin da za ka yi, ka yi ajouter sannan ka yi ƙoƙarin cirewa.